So take idan ta yi kitso ya kalla ya ce mata wannan kitson ya yi kyau. So take idan ta yi ƙunshi ya ce kai wannan kunshin ya yi kyau. So take idan ta yi abinci ya ce kai wai yau wace irin miya kika yi ne?
Mm.
Yau ya na ji abincin irin wannan daɗi, tana buƙatar irin wannan. Ko shara ta yi in ya saka kafarsa kan tayil ɗinsa a kan shimfiɗa ya ce kai amma tayil ɗin nan ya sharu sai na ji kafa ta gashi ban ji wata ƙasa ba, ban ji kaza ba, za ta ji daɗi.
Mm.
Kuma haka take buƙata. To amma a halittar maza kuma babu wannan. Ya halittar su take su kuma? Ya kike so ki gane mijinki ya yaba miki ba tumballa ba ne shi?
Mm.
Shine lokacin da baki ba yayi magana. Ashe sanda kike yi ya gode kenan. Wannan shine to su kuma mata ba sa gane wannan.
Mm. Ya salam.
Lokacin da ya ce ya za a yi a ce har yanzu baki gama abinci ba, wato ya yaba sanda kike yin abinci, kake ce kuma duk sanda mutum ya abin arziki ba za a yabe shi ba sai lokacin da ya gaza sannan za a yi kaza.
Subhanallah.
Hajiya wannan kukan da ya yi yaba miki yayi, ki yi haƙuri ki ƙyale shi.
Mm.
Sannan wasu mazan su kuma sukan ƙi yabawa ne saboda request. In ya yaba to zai biya. To shi kuma wani yana da rowa.
Subhanallah.
Saboda haka in ya ce kai wannan kitson yayi kyau, sai ta ce daman ban biya kuɗin kitson ba. Ce kai amma dai abincin nan yayi daɗi, ta ce eh haka ne amma ka san ko baka cika kuɗin cefane ba.
Subhanallah.
To yana son ya yaba, to kau kuma ya ga takarda ta biyo bayan yaban, ana buƙatar ya biya wani abu wanda watakila akwai hanyoyin da ya kamata ki nemi wannan abin da za ki nema ba ta wannan hanyar ba.
Mm. Mm. Mm.
To kai tsaye dan an ce tumballa wancan ake nufi.
Mm.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.